Sako na biyu, magana ce wanda da ban so na yi ta ba alal haƙiƙa, amma kuma duba da wasu dalilai na ga yana da kyau a dai yanzu an kai jallin da yana da kyau a ce mu yi ta. Duk da a ɗabi'ata ban cika irin magana a ire-iren waɗannan abubuwa da suka taso ba, amma watakila idan tura ta kai bango mukan yi bayani kamar yadda abin ya zo a yanzu. Wani zai ce bai kamata mu waiwayi irin wannan batu ba, amma watakila a hangen ka ne kai bai kamata ba. Idan na ɗan haska maka wasu abubuwa, maybe a lokacin za ka ce to ya kamata ɗin a san wasu abu, musamman a tunanin da nake bayanin da za mu ɗan isa cikin takaitaccen lokaci zai haska wa mutane da duniya wane ne shi wannan yaro da yake ta zagin wasu manyan bayan Allah. Ina fatan fahimta. Akwai wani wanda za ku ga yana ta yawo clips ɗinsa, wani ɗan Niger wanda har ga Allah a yau ba zan iya ce ma ga cikakken sunansa ba, amma duba da ya riga da ya shahara a wajen zagin malamai, ya riga da ya kai inda baka tsammani, ka ce wai kada ka kula shi dan kada kai promoting ɗinsa wai ba daidai ba ne. A'a, ya kamata ka haska wasu abin da wasu mutane ɗin watakila ba su sani ba. Ina fatan fahimta. Abin da nake so na ce shine, kowannen ku ya ji hirar da BBC suka yi dangane da dakatar da wannan wani mai zagin malamai a jihar Niger da yake ya ce wane kafiri ne, wane ya zage shi, wane ya ci mutuncinsa da makamancin haka. Ina jin me sunansa ne?
Muhammad bin Muhammad.
To wai Muhammad bin Muhammad. Abin da ya dame ni shine ba wai shi din ba, ba kuma wai abin da yake yi ba, a'a, abin da ya biyo bayan dakatar da shi din. Wannan shine yasa zan yi wannan magana din. Abu na farko, idan kun duba BBC maganar da suka dora, bayani suke cewa an dakatar da wani malami, ma'ana sai suka sanya masa rigar me? Rigar malinta. Haka ne? Ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan kun bibi masu bibiyarsa za ku ga har suna ganin ba a yi masa adalci ba, ba haka ya kamata a yi ba. Ashe duk wannan abin da yake wai akwai masu binsa, akwai masu saurarensa. Kun ji biyu? Sannan na uku, akwai waɗanda ake yama ɗiɗin cewa ai shi ba shi da malamai a nan, don haka ya gama zage su. To kaga kenan ina yake da malamai? Sai a ce ai ya tsallaka ƙasar Misira ne, Jami'atul Azhari, a nan yayi karatu. Kaga duk abin da ya ɗebo Jami'atul Azhar ce ta karantar da shi, malamanmu kenan. To kaga anan na ce to ya kamata mu magantu wannan, mu san yaya gaskiyan al'amari yake, ko ma ɗan feɗa biri ba za mu kai wutsiyar ba, a bashi iya cibi. Ina fatan fahimta. Wannan yaro da ake gani na farko, wallahi abin tausayi ne. Duk lokacin da na ga clip ɗinsa, wani lokacin na saurara a matsayin tausayi, wani lokacin kuma na scrolling na wuce. Abin tausayi ne a matsayinsa matashi mai irin wannan shekaru ɗin ya tsinci kansa irin wannan matakai. Ina fatan fahimta. To waɗannan su ne dai sabubban da yasa zan yi magana. Abu na farko, jingina shi a matsayin cewa shi malami ne, sannan waɗanda suke saurarensa da waɗanda suke ma jingina wanda suka yi magana a kan kuskurensa a ce hassada wai ake masa, wal iyadu billah. Sannan abu na uku, ganin cewa ai ya tsallaka ya je wata ƙasa ya yi karatu ya haɗu da malumma, to wataƙila malumman nan ɗin ne ya rena, shi yasa yake zagi, na can ɗin su suka ilmantar da shi, suka sanar da shi wannan. Kuma musamman gaba mai hatsari, abubuwan da yake ɗauke da su na tunani na Boko Haram da shi bai sani ba a wawuntarsa. Kaga daga ƙarshe tunda waccan kafar ta ce ai malami ne, ina ya je? Ai gaba gaba sai a ce ya je Misra, ya je Azhar, sai a ce ai anan ya koyo ta'addanci. Kaga kenan sai a hana 'ya'yanku zuwa Misra Jami'atul Azhari, kamar yadda aka yi ƙoƙarin hana 'ya'yanku zuwa Jami'a Islamiyya lokacin da ake ƙoƙarin jingina Muhammad Yusuf wai ai malaminsa Sheikh Jafar Mahmud Adam ne. Ko ba ku da wannan labarin? To ya kamata ko wani abu idan ya taso mu hange shi a kowace mahanga. Ina fata mun fahimta. To don haka shakka babu wannan shi wane ne ya je Misra don zuwa da zummar zai yi karatu a Jami'atul Azhar 2017 ya je Misra. Amma me ya faru a Misra? Abubuwan da suka kusan kace jashi yake wannan ababen na zage-zage da zafin kai da makamancin haka, abubuwa ne kamar haka. Bai fiya yanayin yadda ya tsinci kansa a family masu wadata da arziki, duk wanda yake ya san shi ya taso a gida waɗanda suke ba laifi suna da wadata, wanda wannan wadatar a fahimta ta ita ta sangartar da shi, ta sa ta sanya shi ya ƙi tsayawa ya yi karatun, tunda ya je madarar kogin mamba na ilimi, amma bai tsaya ya yi karatu ɗin ba. Har da matarsa ya tafi, wadda wata ko ƙanwarsa ne ko makamancin haka. 2017 ya je wannan gari na ainihin wato Misra.
Amma wannan yanayin gata ɗin da yake ganin yana da shi, yanayin wadata da makamancin haka ta hana shi, bai tsaya ya abin da ya kamata ba. Farkon zuwansa ko kulliya ɗaya daga cikin Jami'atul Azhar bai shiga ba. Don haka duk wanda ya ce malamansa Azharawa ne, ƙarya kake yi. Ina fatan fahimta. Bai shiga Jami'atul Azhar ba. Abin da ya fara shine wani markaz, markazu Sheikh Zayed li ta'limin lughatil arabiyya li ghairi natiqina biha. Wannan markaz, markaz ne wanda ko da shi idan mutum ya tsaya da kyau yayi karatu, ana koyar da harshen Larabci ne. A shekarunmu na baya, Larabci za a koya maka ta yanda za ka fahimci karatun jami'a da kyau, kamar ka ce sharar fage ne. An gane da kyau? In ka tsaya ka ilmantu da kyau, alal aƙalli dai kurakuran da yake a wajen karatu, da ya yi karatu a gunnan da kyau, to da bai same shi ba. Ina fatan fahimta. To ya shiga wannan markas ɗin, ya gama ko bai gama ba ne, Allahu a'lam, amma dai an ce ya shiga. Amma ni a tunanina, duk ɗalibin da ya shiga wannan markas kuma ya mai da hankali da kyau, to da izinin Allah za ka same shi yana da ido a harshen Larabci, kuma zai yi wani abu, zai taɓuka wani abu a kulliya idan ya shiga wannan markaz. Ba na manta alherinsa a kaina. Gabanin ni kaina na shiga kulliyat Usuluddin da naje, sai da na shafa shekara ɗaya a wannan markaz, kuma na ga tagomashinsa, tagomashi na dukiya, tagomashi kuma na fikir, na tunani. An gane da kyau? Eh, idan na ce na dukiya, na samu kyauta daga wajen Sheikh Azhar, wakilin da ya turo kuɗi mai yawan gaske a lokacin. Na je na siyo littattafai masu tarin yawa a wannan lokaci ɗin. Sannan abu na biyu, daga cikin malamanmu na wannan markas ɗin, wasu sun jama a jiki har gidansu, wasu suka bamu suke koyar da mu harshen Larabci. Wannan a fahimta ta shine fahimta ta ta Larabci da kyau da nai. Allah ya ji kan su Sheikh Ahmad, yanzu yana Turkiya, hafizahullahu ta'ala wa ra'a. Idan ka fahimci Larabci da kyau, za ka fahimci addini. To don haka ba a tsaya an yi abin da kyau a wannan guri ba. Ƙarshe dai ya tattara ya nasa ya nasa, kulliyar ba ta yi ba, ya dawo gida ba tare da ya shiga kulliya ta Azhar ba, ba tare da ya jami'a ba. Ina fatan fahimta. Idan ka ce eh, ai watakila ba a cikin jami'a ya karatu ba, a gefe ya yi watakila karatun zaure. Idan karatun zaure yayi, za ka gane su wane ne ya karatu tare da su, su wane ne watakila abokansa, a ina ce, wace makarantar da makamancin haka. To duk a waɗannan za ka yi wahala wajen mutum ma ya nuna maka wane ne shi a Misira. Ba kowa ne ya san shi ba, saboda yanayin ɗabi'ar da ya ɗauka ba ɗabi'a ba ce irin ta ɗaliban ilimi, wata ɗabi'a ce can ta daban wacce ita kuma ba a ji ta irin bakina ba, ɗabi'a ce dai ba ta ɗaliban ilimi ba. Ina fatan fahimta. To kaga ashe irin wannan wanda ka je guri na ilimi, ga malamai nan suna jira ka zo a baka ilimin, amma kuma ka ce ba za ka yi ilimi ba. Misali, ina faɗin wannan ne saboda muƙarana, ba alfahari ba. Duk ƙira'at ɗin da muka karanta da ni da ire-iren abokaina, mun same shi ne a karatun zaure, ba a jami'a ba. Shi me ya hana ya samu irin wannan karatun inda gaske yake? Ina fatan fahimta. Kuma shekara ɗayan da muka ɓata gabanin shigar jami'a, a nan ne aka tara abubuwa na hadda na abu kaza, ɗan abin da muka samu. Me ya hana shi shi ma ya samu ɗan wannan abubuwan? Watakila an wata hanya ce wacce kamar yadda na faɗa ba a ji ta a bakina ba. Sannan bayan daga nan ya ainihin wato waɗanda suka yi masa ijra'at suka karɓe shi a garin da ya je, su da kansu ya fara rigima da su saboda waɗannan tunane-tunaninsa na zafin kai. Ina faɗin wannan ne saboda ko da za ka ce ai ga inda ya je ya karatu, ka san inda ya je can ɗin fa ba wani karatu ya ba, wani abu ne can nashi na duniyanci ya, amma dai ba karatu ba. Wanda ya karatu za ka gane shi, wanda kuma ya yi hayaniya ma me za ka gane shi. Don haka inda ya fara zama a Marach, aka ainihin wato samu matsala da shi, ya koma wata unguwa da ake kiranta Muqattam. Kifi na ganin kawai mai jet koma ko? To nan ya koma ya gama dai duk abin da zai ƙarshe ya dawo gida. Kwatsam sai su waɗanda suka gan shi, sai suka gan shi ya zama ai malami ne mai faɗa a ji. Yau gashi wai har an dakatar da shi, har BBC wai suna ce masa an dakatar da wani wai malami, wai wannan shine malami. Kaga kenan lalle ya kamata duk al'umma Arewa a yi mana kabbara huɗu rantsatsu, mun zama gawa idan har irin waɗannan su ne za su zama malamai cikin al'umma. Wannan kuskure ne, ina fatan fahimta. Wallahi ni tausayi yake bani ƙwarai da gaske, tausayi iya tausayi. A duk lokacin da na gan shi, ba zai tsaya ya ji gaskiya daga gare ka ba, dan da zai jin ba ana ya kamata mai magana ba. Akwai 'yan uwa da suka nemi ƙoƙarin su nusantar da shi, amma ba zai saurara ba. Tunda ku har batu ya kai ga ƙoƙarin jingina Wannan mugunya aƙidar ga wasu ɓangarori na abin da ya shafi mu'assasat, tunda mun ga abin da aka yi na baya, to kaga dole ne ka nuna wa duniya in ma da wanda yake jin wai ga inda ya je, to su sani kifi na ganin su masu jar koma. Babu inda ya je Azhar wai da sunan ya karanta Azhar, ba nan ya je ba, markaz ne ya je, karatun ya gagare shi ya dawo. Dan ku Najeriya ba mu da tsari, kowa idan ya kafa kyamara ya zama malami, dan haka aka baka masa ganga cewa malami ne, ya kafa yake cin mutunci ya zagin dukkan wanda ya ga dama ya zaga, amma ba shi da wasu malamai magabata akan wannan ra'ayin, la fi al-Azhar wala fi Misr. Ina fata mun fahimta, ba Azhar ba, ba a Misra ba, ba shi da wanda zai karantar da shi wannan zagin, ba haka ake karantar da al'umma ba. Ina fata mun fahimta. Don haka ni shawara ta a kansa, idan da zai je ni, maimakon ka dinga yaƙi ko zagi ga dukkan waɗanda suka gaya maka gaskiya, dama ce yanzu ka samu dakatar wannan da aka yi maka. Wallahi Azhar za ta karɓe ka tunda har ka je Misra, ka ƙara tattarawa ka koma tunda kana da shi ko kuna da shi, ko ba nan ba ko wasu ƙasashen, ka je kai karatu, ka zauna gaban malamai, al'ulama ar-rabbaniyun, malamai na Allah, ka koyi ladabi, ka koyi ladabin magana, ka koyi menene ilimi. Amma rashin fahimtar meye ilimi, rashin fahimtar menene karatu, wannan tasa yake da wasu tunane-tunanen da ni a fahimta ta ba ɗan Boko Haram ba ne, amma yana da tunani irin na 'yan Boko Haram. Wawunta da jahilci ya sa ya kasa fahimta. An gane da kyau? Wawunta da gaɓinta da rashin tunani da ƙarancin shekaru sukan sa shi yake ɗebo tunanin da watakila lokacin da aka yi fitinar da kyau a baya bai ga da kyau abin yadda ya kasance ba. Yana da tunane ire-iren waɗannan kamar at-takfirul mu'ayyan, kafirta mu'ayyani, da kuma yanayin abin da ya shafi dimokuraɗiyya. Na'am, ba wanda ke da shakka wanda ya ƙudirce dimokuraɗiyya addini ne tafi Allah, ba mai shakka kafirci ne. Amma yadda yake tanawulin abin, yadda yake saukar da hukunci, ba shi da bambanci da su waɗancan mutanen da suka gabata na Boko Haram. Ina fatan fahimta. Amma rashin karatu ɗin da kyau ya sa ya kasa gane hakan, watakila sai ya ga kamar ko ana masa bakin ciki ne kamar yadda wasu suke gani. Fatan mu dai Allah madaukakin sarki ya bamu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya bamu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya bamu ikon ainihin wato guje mata, kuma Allah ya amfanar da mu abin da muke ji na daidai, ya nisantar da mu da ainihin wato sharrin son zuciya. Mu da cikin karatu, malami Allah ya ce.